Tsakanin wane ne ɗan siyasa mu gwamna iri kaza da iri kaza, kowane sai ka ji an ce ya ɓadda biliyan 1. Kowane dai in ka lalaba sai ka ji an ce wallahi ya ɓadda biliyan kaza. Kuma mutanen nan inda suke, ni abun da yake ni shekaran jiya mamaki ne ke yi. Mutanen nan da ake cewa EFCC ta kama su da cin biliyan 1, biliyan 2, biliyan 10, wai ina suke muke kokuwa da islamiyoyi da masallatai na miliyan 3, 7 mu samu wurin ibada babu, ga ku da EFCC bil Allah ya isa. Idiot of you, Your Excellency. Kai in ba kana shegen excellency ba, muna da lalura masallaci miliyan 3, EFCC su tsare ka da biliyan 1. You are very stupid. Kuma ka je yana maganganu yana nuna mu an dame mu, kullum bara aka yi, kullum ga ana taimako taimako, ga ka da biliyan 10 ka sato uwaka. Ka rena musulunci kuma sannan ga ka da kuɗi. To musuluncin tun annabawa na da rai ba da dukiya ake gina shi ba?
Da dukiya ne.
Masallacin da ka shiga kai sallah ba kuɗi ya gina shi ba? Ka taɓa jin ana jihadi ɗaukaka musulunci babu kuɗi? Ba shi kaɗai ne matsala ba. In ka yi zina da anniya, to cikin matsalolin da za ka iya kawowa a cikin ƙasa, to za su ɗebe jin tsoron addinin musulunci. Ba za su, kwarjinin musulunci zai fita. Don haka suna iya yaƙi ma, suna iya sa hope su riƙa makami in haɗa ya tashi su ce ayi wannan banza ne, suna iya kaga ka kawo matsala. Shi yasa bayin Allah kowa ya ɗibi dukiyan shi, ya ba da ilimin shi, ya takura wa kansa, saboda matsayinka, sunan nan da ke gare ka na musulmi, suturan nan da ke gare ka ta musulmi, wallahi ko baka san komi ba na addini, matsayin malami kake ga wanda ba musulmi ba. Shi bai iya ganewa ya ce to ai wanga ɗan izala na, wanga ɗan ɗariƙa na, shi dai musulmi ɗaya gane ka tunda ya ga kana sallah. Tunda kana sallah, matsayin alƙali kake a cikin hukuncin da zai wa addinin musulunci. Bai cewa ai wanga ɗan tasha na, musulmi ƙwarai na nan daban, a'a shi ɗauka yake duk musuluncin nan na a haka nan. Shi yasa Allah ya ce wa man jahada fa inna ma
ومن جاهد فإنما يجاهد لنفسه.
Saboda me?
إن الله لغني عن العالمين.
Sai Allah ya ce wa man jahada, don mutumin da ya yi ƙoƙari domin bakin ƙarfin shi ga musulunci ya ɗaukaka, fa inna ma yujahidu li nafsi. Allah ya ce ya yi ƙoƙari, ƙarshen aƙibar wahalan shi na addini, sakamakon shi zai ci gajiyar abin shi. Addinin da ka yi, Allah bai ƙaruwa da komai, ba wata fa'ida ko gajiya da Allah ke ci. Gajiyar da ka yi wa musulunci aiki, kanka take dawowa, kanka take dawowa. Saboda me? Inna Allah laganiyun anil alamin. Allah lalle shi mawadaci ne, bai buƙatar komi ga talikai. Jarabawa ɗaya ne da ka tara kuɗi aka ce ka ɗiba ka fita da haƙƙin Allah, babu wata hanya da za a kai ofishin Allah a kai mai kuɗin da ka bayar na zakka. Allah ya ɗaukaka daga wannan, ta'ala Allahu an zalika uluwan kabira. Masallatai da kuka gina an kira su ɗakin Allah, ba wai ana nufi Allah shigowa zai ciki yayi bacci ba. Ta'ala Allahu an zalika uluwan kabira, la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Ana nufin ɗakuna ne da bayin Allah ke ambato shi Allah ɗin a ciki, don haka Allah ya karɓi wa'annan ɗakunan, ya karɓi mummunan da suke ibada a ciki, amma sakamako zai biya. Saboda haka ya ku bayin Allah, akwai challenging a gabanmu, kuma ku ba da muhimmanci akan aƙida. Aƙida tana da ƙarfi ƙwarai.
Mutum ya yi ƙoƙari ya wayi gari. Akwai wata matsala ɗaya, duk abin da za ka yi ma Allah duniya, ka san ɗan siyasa in yana PDP ba laihin da za ka yi mai duniya kamar ka shiga CPC. Ko kuwa? In yana CPC ko APC ba laihin da za ka yi mai kamar a ce ai ɗan PDP ne, sai ya ga kamar kahiri ne kai. To babban matsala da za ka yi ma Allah laifi ya zama ba mai mai laifi sama da kai, sai dai ku taho classmate. Shirki da Allah. Kana yin shirki da Allah ta kowane nau'i ka yi, musamman shirkul akbar, to Allah zai caje ka. Kar ka zauna ka zagi Fir'auna in dai kana shirka, kar ka zagi Lamaruzu, kar ka zagi Hamana, kar ka zagi Dakayanusu, kar ka zagi kowa. Matukar kana shirki da Allah baka yahe shirka ba, to ba wani laifi kuma da za a wa Allah sama da wanda kai kake yi mai, duk ɗaya kuke. Wayanda suka kashe annabawan Allah zamanin Annabi Musa alaihi salatu wasalam sun kashe sama da annabi 40. Maƙiya musulunci sun kashe Annabi Zakariya, sun kashe Annabi Yahaya. Maƙiya musulunci sun kashe Sayyidina Umar. Maƙiya musulunci sun kashe Sayyidina Usman. Maƙiya musulunci sun kashe Sayyidina Ali. Sayyidina Abubakar ma guba aka sa mai, ita ce sanadiyar mutuwar shi. Maƙiya musulunci sun sama manzon Allah guba, sun kuma yi ma annabi sihiri. To in kana shirki da Allah, bari ganin kana zaune ƙauyen ku kama a'a kai ina kai ina wanda ya fashe kan annabi Allah. A'a, matsala fa kun yi tarewa fa. Da ku da su haƙorin mashaci ne, bambanci ne. Mai bauta ma rana da mai bauta ma wata da mai bauta ma itace da mai bauta ma mala'iku da mai bauta ma annabawa da mai bauta ma waliyai da mai bauta ma mummunai da mai bauta ma salihai da mai bauta ma aljani da mai bauta ma duwatsu, dukkan wa'yanga kada mai bauta ma mala'iki ya ga cewa ai shi na ƙwarai ya riƙa. Da kai da mai bautan gunki duk ɗai kuke. Kishin da Allah yake da shi, bauta abbai son awa wani ba shi ba. Idan kana bin waliyai ba ta hanyar da shari'a ta yadda ba, ya zama an caje ka da kana bin su irin biya ta bauta. To in aka ɗauko wani mai bin ɗan tsatsun ko ɗan babule ko mai bin doguwa ko malam Alhaji, mai bautan jiɓa ko baƙin gatari ko baƙin sawaye da 'yan gumba, to cajin da Allah zai yi mai matsaya ta na anne sosai, haka zai caje ka matsayarka na mai sunan musulunci kana bin waliye ta bauta. Wannan bauta abba aso ita ta kai, wanga bauta abba aso ita ta yi, duk kahirai sawa, all the same. Shina cikin abin da jama'a ba su gane ba. Ya zan in baka misalin da kwakwalwarka za ta baka, shine ɗauki Jesus.
Na'am.
Jesus annabi ne wallahi. Wanga da kiristoci mission kabi, Annabi Isa annabi Allah ne, ba ma annabi ba, ko cikin manzannin yana cikin manzanni biyar na kolin koli ga Allah. Amma mission da suke bin shi ba biya da ta dace ba, biya ce ta bauta. Kai ma ka yadda kahirai ne, kai da kanka. Kai ka bi waliyin da bai kai annabi ba, biya ta bauta, an ce ma kahiri, ka yi hushi. To kai ko ka ce musu kahirai, su da sun ka bi waliyin annabin. Kai abin da amfanin ƙwaƙwalwa ta wa mutum amfani wurin tunani. Shi Allah a waje nai wallahi bai amince ba in dai bauta ta, inda za ka iya diba waɗanda suka yi kowa daraja cikin Suratul Baqara, Allah ya kashe di a kansu. Wala ya amurkum.
ولا يأمركم أن تتخذوا الملائكة والنبيين أربابا يأمركم بالكفر بعد إذ أنتم مسلمون؟
Allah ya ce shi cikin shari'a da ya sauko a duniya gaba ɗaya tun daga Adam hakan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce bai yi muku umarni ba ku dawo an tattakhizul mala'ika, ku dawo ku riƙi mala'iku wan nabiyina da annabawa arbaban, ku maishe su iyayen giji abin bauta.
أن تتخذوا الملائكة أربابا
Allah ya ce bai yahe ba.
أيأمركم
Allah da kansa ya tambaya ce a'a, a ya amurkum bil kufri, ni Allah da kaina ni zan sa ku yi kahirci?
بعد إذ أنتم مسلمون.
Kenan kun gani bautan mala'iku kahirci na, bautan annabawa kahirci na, bautan manzanni kahirci na, to balle bautan malamai da su ba su kai ga annabawan ba.
Annabawa.
Wata rana Sayyidina Umar radiyallahu an ana makaranta, ana koyon karatu, ana koyon tauhidi. Ana nan sai Annabi ya tambaye shi, ya ce ya Umar, wane ne ka hiso duniyar ga? Ya ce bayan ni kaina, don mutum da ya hison kai ne ko? Ya ce to bayan ni kaina manzon Allah kai ne hiso. Annabi ya ce a sha ba a yi komi ba. Annabi ya ce mai hatta al'an, duk jaruntaka kai Umar, imani wa yanzu bai zaunu ba. Sai ya gane manufa, sai ya ce to kai a farko. Ya ce al'ana ya Umar, yanzu kan imani ya kama ka. Kenan manzon Allah ya zama ya hi tsohonka, ya hi kanka, ya hi tsohuwarka, ya hi gwamnati, ya hi 'yan siyasa, ya hi sara.
Na'am.
Hadisi manzon Allah ya hi duk duniyar ga gaba ɗaya. Ɗaya hadisi manzon Allah bai hi wa'anda a cikin duniya gaba gare ka, kai ma hatta al'an. Wallahi hatta al'an. Kai ma har yanzu imani bai zauna ba tukun.
Na'am.
Imani fa sai in manzon Allah ne yana sama da kowa. Kuma ba ka cewa Allah ɗaya ne hiso bisa ga manzon Allah, an samu matsala. Bari gani a kayi ƙoƙari wai kai almajiri kake, wallahi kai banna. In za ka magana dole ka gama biyu, Allah da manzon Allah, ka kai su kotun koli.
Na'am.
In ka ji wani Supreme Court, wannan shayi ne kawai. Supreme Court Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Allahu akbar.
Amma wani Supreme Court Abuja, kotu number 1, kai shayi ɗaya na wannan an sha an wace. Wallahi shayi ɗaya na ina ga mai yaushe ɗan giya zai zo ya zauna, to miya na zai? To Allah ka gaya mi miya na zai. Ya zo ɗaya kawai ya shigo ya sa wata riga mai dodo dodo, ya zo ya yi zaune ya yi tatil da giya, to miya na zai, miya na zai ca, miya na zai ca. Najeriya ya kamata a yi hitsari yau shi kenan zaune cikin, to miya na zai. Ina ta yawa wani wuri sai na ga wasu sun taso, ne ce wayan ga an ka ce ai Antoni, Antoni ce mai direba da Allah jaye mu ita ta ya Antoni mi Antoni mi Antoni ko Antoni. Yaushe mutane malam ga mutane ana ta kashewa, ƙasa talauci ya yi yawa, babu tsaro, babu zaman lafiya, zuwa wa Antoni, Antoni miya na Antoni. Suna disturbing mutane kawai cikin jaridu. Me Antoni? Banda kowa ya koma masallaci a zakar mu samu zaman lafiya. Antoni ina? Talauci ɗaya ya fureja tayan mutane yawa, babu aikin yi, ƙasa ga ta nan yadda take, sannan ka to kai da wata riga mai hikahikan banza doyi. Saboda haka farko abin da za mu yi, mu tsallake siraɗi tukun,
Na'am.
sannan mu hangi wane ne zai hau. Ka lura ka gani yau in gida ya kama da wuta, ba ka ci ina baba, sai ya yi kata-kata da gudu ya yi nisa, ce wayo wanga baba ba, amma dai gudu ka ware go. Oh. Ashe in bala'i ya ci ma sai ran kana ka kawa da tunani. Don mafi yawa da ka ji an ce wai gida kama da wuta ana rirriƙe su, farko shekuwa sun kai hito, sai sun sheko na sai a ce tsoho na can, sannan sai ya kata ya ahe hada ana ta hawa ne ya ku riƙe shewa. To misa ta farko ya gudu ya hito, yi tsayi hai ta tallabo shi bana.
Saboda haka jama'a, an tambayi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, ayi zambu a'azam? Shin manzon Allah, cikin zunubi wane zunubi ya fi girma? Wane zunubi ne ake kure a daka, wanda da gare Allah ya san ba wani laihi kuma da za a koma yi mai, kai ka kure a daka zunubi? Qala an taj'ala lillahi niddan wa huwa halakak. Annabi ya ce ka sanya ma Allah kishiya bayan Allah shi ya ruwa ya tsaki ya samar da kai tun kana mani ya ta haƙuri, bai ji ƙazanta ba, lokacin uwayenka ma ba sa son ka, ko gama ni wankewa yake. Amma kai Allah sai ya ta tanadin ka, kana mani good 40 days, ka canza ka koma jini sare yana ta haƙuri, ka koma tsoka, kuma aka yi wahala wurin samar da kamfuna da injimumuka, a hidda tsoka, a hidda haure, a hidda kai, a hidda wurin fitsari, aka yi komi aka ƙare. Yanzu ga ka ka girma, saboda iya shegewar shirka za ka yi da Allah. Dan renin wayo. Ka san wani sai ya aihi ɗawai sannan na taya an so mai wani ɗan karhu ya ɗaura mai ga kugu ba, to sai yana cikin ciki ba ka kai mai karhun can ka ɗaura mai, sai bayan ya hito yanzu na za ka sai don kaya kowa renin wayo. Can bai yi haɗari ba jama'a. Can ga zahi, babu fanka, babu air condition, ga duhun mahaifa, ga duhun ciki, ga duhun yana haihuwa. Allah ya aiki can shi ɗaya kakari ya gama komai. Yanzu ya sa diba ma hanyar da jaririn ya hito, sun masabila ya sara. Sabila ɗin nan farji ne na mace, dan wuri ne bai da abin ga ƙarfi, amma nan ka hito halan ba ikon Allah na ya hishe ka ba. Sai bayan ka girma na shine wa yanzu kuma kana da wani malami da zai to miya na zai maka. Kuma mafi yawan malaman nan da kai muku aiki, in ka te ka iske uwayensu suna can cikin wahala, sai kuɗan yan musu kuɗi na su sheƙa gida, su ma mina sama ya ci bale jeho min. Amma kun dambale kawai, kun raba Allah biyu. Allah kuma ya faɗa abin nan, wa qala Allahu la tattakhizu
وقال الله لا تتخذوا إلهين اثنين. إنما هو إله واحد فإياي فاعبدون.
Wa qala Allahu la tattakhizu ilahaini isnain. Allah ta kaka raba kafa, a je kafa kauri guda, a je kafa kauri guda. La tattakhizu ilahaini isnain, kada ka riƙe abin bauta guda biyu. Abinda Allah yake so ya gaya maka, inna ma huwa ilahun wahid. Bai yiwa Allah na yi kariya kuma wani karhu na kariya, bai yiwa Allah na kariya wani ƙaho na kariya, bai yiwa Allah na kariya wani aljani ko wani mai tsibba ko wani boka na kariya. Allah ce inna ma huwa ilahun wahid. Shi yasa kace iyyaka na abudu, kace wa iyyaka nasta'in. Kai da kanka kayi alƙawali. Wa iyaya fa'abuduni, akwai fa iyaya fattaquni, akwai wa iyaya farhabuni. Ba ma'ana wahid ba. Wa iyaya fa'abuduni, ni Allah ni kaɗai ku bauta min, ni kaɗai za ku yi ma addini, ku bauta min ni kaɗai. Fattaquni, ni kaɗai za ku tsare dokoki na. Attaqwa imtisalil awamiri wajtinabin nawahi. Wa iyaya farhabuni, wallahi ku hatara da ni. Kun ga magana ta fara zahi, inda Allah da kane yace wa yuhadhdhirukum Allahu nafsa, Allah na tsoratar da ku kai ne. Kamar Allah ya ce wane kiyaye ni, ko inspector general ce kiyaye ni, ai an samu matsala. Amma ni ina ganin don inspector general ya ce min kiyaye ni, ko shi shi kiyaye ni. Ka san ma'anar shi? Ni in kiyaye wurin tsare dokar ƙasa ko? In ni tsare dokar ƙasa duk da mara ta yi, ina ruwa ne da ni?
Babu.
Ni ko ya kiyaye ni, kai ya taɓo Allah in kaɗa mai aya. Ko ba ku gane ba, ko wane kiyaye ni, ni in kiyaye shi ma ya kiyayen.
Na'am.
Kullum abin da mutane ka gani a yi manyan ƙasa ga a lallaba, yanzu suna iya sifa ta mutum da ɗan Boko Haram su ɗaure, to so what? In sun ce ɗan Boko Haram ne kake sai mito. To akwai waɗanda su ai daga kasuwa na sun kai to ta rutsa da su suna can, to mutuwa sun kai, in ma sun mutu su waɗannan ba su mutuwan halan.
A nan Abuja fa ga kayan aiki, ga kayan yaƙi, ga komi, Allah ya karɓi Abacha. Yana cikin manyan sojojin Najeriya na kolin koli, har da Turawa suna tsoron Janar Abacha. Amma yana ina? Oh. Hey, hey. Saboda ka tsaya ga Allah. Akwai wata sura ana kiranta Suratul Fatir. Allah ya yi magana cikin wannan sura wadda yake gwada maka dubarunka da tunaninka. Wallahi shirme ɗaya na haka, har ka arzikin nan da wadata da kwanciyar hankali daga wurinmu yake hitowa, daga ofishin Allah ne. Ma yaftahi Allah linnas.
ما يفتح الله للناس من رحمة فلا ممسك لها وما يمسك فلا مرسل له من بعده.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ma yaftahi Allah, abin da Allah ya buɗa ma ɗan adam fayil da cin abinci. Allah ya ce wallahi ba mu yaure ma fayil. In Allah ya buɗa maka fayil Abuja, wala ba mu iya ruhe shi. Allah ya buɗe fayil ɗinka daren Lailatul Qadari. Kun san fiha yufraqu kullu amrin hakim. An shirya maka budget, ga san da za a turo abincinka, ga yadda za a iya taho. Allah ya ce wala ba wani tsohon shegin da ka iya hana ka ci abinci. In ka ga wani yayi kulle kulle ya abincin nan bai samu ba, a dama fayil ɗin a can wurin Allah ba a buɗa shi ba. Don makircin ma makirci bai hana Allah shi aiko maka abin da yake aiko maka.
Na'am.
Fala mumsika laha min ba'adi.
Min ba'd.
Abinda Allah ya buɗa ma rai na ta ci abinci ko ta yi arziki, fala mumsika lahu, ba wanda ya isa ya riƙe ma dan adam abinci ne Illa huwa.
illa huwa.
Allah ɗaya ko ka iya riƙe abincin ya zan bai taho ba. In ya sako shi, wallahi ya gama zuwa wurinka.
Wa ma yumsik fala mursila lahu min ba'd.
Allah ya ce wa ma yumsik, abinda kuma Allah ya riƙe na fali ya ruhe, ya ce kai shikenan, yunwa kawai za ka sha da wahalar duniya.
Fala mursila lahu.
Allah ya ce wallahi ba wurin boka za ka ba, duk inda za ka daga ka gawa duniya, wallahi ba wanda ya sai buɗe fayil ɗin da Allah ya ruhe. An soke fayil ɗinka, wani ya buɗe, wallahi babu. Fala mursila lahu Min ba'adi, ba mai iya sake wannan fayil bayan Allah ya ruhe shi, ya sake ya turo shi wai don a biya ka, wala la ce ba a biya, ba mai iya biya wallahi.
min ba'd.
Aya mai bima wannan ta Suratul Fatir, sai Allah ya ce
وما يمسك فلا مرسل له من بعده وهو الغفور الرحيم.
Ƙara gaba, je gaba dai, ku kawo ta ayat Suratul Fatir. Allahu akbar, Allahu akbar. Duk ina laramomi to jaye.
Yamsaska Allah.
Allahu subhanahu wa ta'ala ya ce arziki mu muke buɗa shi, kuma mu muke daɗewa. Kuma daga nan Allah subhanahu wa ta'ala yana tallata maka.
Ya ayyuhan nas Antumul fuqara ila
To. To kawo.
يا أيها الناس أنتم الفقراء إلى الله والله هو الغني الحميد.
Sai Allah ya ce, ya ayyuhan nasu, ya ku mutane gaba ɗaya, antumul fuqara ila Allah, ku a talakawa zuwa ga Allah. Hatta mai gidanku talaka da kun ji Allah ya waɗi, wallahi ba ni ne waɗi ba. Mai gidanku gaba ɗaya na Najeriya Allah ya ce talaka na ha. Wani abu sai Allah shi kawai wanda ya gadawa. Fa'alu lima yurid. Dukkan ku gaba ɗaya, da billionaires ɗinku, da sarakunanku, da shugabannin ƙasanku, da sojojinku, dukkan ku Allah ya ce talakawa kuke. In ana magana mulki Allah, kai zero ne behind the decimal point.
Allah.
Wallahu huwal gani. In kana biɗa arziki, Allah kan shi an mai arziki, shi an mawadaci. Kai biɗata haka, ko me ka aje kai biɗata haka. La ilaha illallah.
Wallahu huwal gani Ka huwal ganiyul hamid, shi an mawadaci kuma mai godiya.
Hamid.
Kaga sifan Allah ya wadatu, amma in kai mai alheri yana godewa. Ma'ana in kai wa addinin shi abu mai kyau yana godewa.
In tashkuru fa inna Allaha ganiyyun ankum wa in takfuru.
Aya kuma ta gaban wannan sai ya ce
والله هو الغني الحميد. إن يشاء يذهبكم ويأتي بخلق جديد وما ذلك على الله بعزيز.
Allah ya ce kai duba abin da kuke yin nan ba yanzu nan in Allah ya ga dama ƙarfe 1 na daren yau ya ce bai son ganin kowa a Najeriya don a kwashe su a ɗaya zuba su cikin teku. Ko bai yawa tare da wayo. Ya ce wallahi in ya ga dama in ya sha in zai ba in ya ga dama wallahi sai ya ta ku ko da sa ya kawayewa ƙarfe 6 na safe a ga abin a ya hito ya iska kowa ya mutu. Gwamnan house bila ina ne excellency talaka DIO mutumin ka kowa ya mutu. Wani DIO ya aiko mini don Allah ya ce a laraba don Allah kawai kira magana don Allah ni an kai mini yawa kai ni ba ma mamaki nake mutu wanda wanda titi ya yana aiki kuɗaɗen talakawa masu yawa wallahi ni abin mamaki ya kaba kai da aka wa albashi shi da bai da komi ba wa Allah talaka ila akuya ya sai su aka wa kai mota an yi kara kara da kyau wata tana kiki kiki ta biyo ka an shi mai yan murtala biyar. To kai yanzu saboda Allah ba EFCC ba ko ina aka kawo mana ba a samu matsala ba tunda talakawa dole su daina mulki. Mulki ga titi yana san ₦100 mulki. Mulki wanda ya yi ƙarfin talaka dole muna ƙananan yara sojoji in ka bashi ci hanci soja ta yake canye shi ya very stupid canye shi ya ki canye shi. Wallahi muna yara haka mun sani. Yanzu in ka bashi ne ba ko ni yau nan na ga an ba wani direban ban ko ga inda ya saba haka ne ga sauke hannu sai ne bagani ban san ina na ya kada shi ba. Wallahi sun kware yanzu. To talaka ya baka ci hanci zai ji tsoronka ba zai ji tsoronka ba. In talakawa ba su jin tsoron hukuma ƙasa za samu control. Cin hanci bala'i ne masifa. Arzikin da muke da shi a yau duk duniyan nan ban san inda da arziki irin namu. Da Allah zai taimaka cin hancin nan dai ya zamo dai an kashe shi. Wallahi da su manyan sun huta babu ruwansu da rigima to yaƙe-yaƙen gada bama ba mai Allah ya da Allah zai kawo mana da shi. Kuma ƙasashen mu mutum ya tafiya cikin dare da rana wuri mai kyau babu matsala. Ku ji daɗin mulki ku talakawa su ji daɗin ku su girmama. Amma ba Najeriya ba za ta gyaru ba dole wannan corruption dole ne sai an bar shi. Yanzu mun zama corrupted, yanzu matsala ƙasar mu ma ta kai ga wata matsala don masu sai da dankali ma ko kudu ko ake ce mai a titi ma gwaza. In ka tai sai ka iske alkutu ɗan kare gashi nan. Yan black market gashi nan alkutu ya yi yawa kanikawa in ka diba duk matsala ga ta nan teloli ga sunan. Yau mace in ka je tana sai da kaya da yan gwangwan tumatur don dai ka a ta wuta ba da ita sai ta ɗan dandake shi ya rage ɗauka da yawa. Matsala duk ga ta nan yan sai da ruwa gashi nan masallatai duka yanzu abubuwa gashi nan. In ka je yanzu ka shigo Abuja gidajen manyan nan za ka iske malamai ma. Za ka iske malaman addini ga sunan malam gidajen manya a aje su suna karanta littafin Allah suna kare manya. Gidan musulmi akwai su, gidan kiristoci akwai su, wasu a biya musu kujera su taimaka umara, wasu ta aikin hajji su roƙa makahiri Allah ya ɗora shi akan addinin musulunci. A'a, ya za a yi ba mai kuka ba, ai kowa sai ya ji a ga jiki ne.
Fil barri wal bahr, banna ga ta nan ta bayyana, ta watsu ko ina. In ka je ka ga tudun nan, ofis ofis, gidaje, hotel hotel, bannan da aka yi, wayo Allah. Haka nan in ka je bakin ruwa, cikin abin nan, kagon kagon ne, masu jigilan motoci ne, masu mi, ka iske banna ga ta nan ko ina. Su mata yanzu ba ko magana su. Yanzu shaye-shaye ma, ka ji wani abin bakin ciki yanzu wanda yake musulunci na fuskantar barazana a kai ne a cikin Najeriya, shine ‘ya'yanmu matasan musulmi waɗanda an ne a ce sun gama digiri, doctorate, masters, yanzu sun koma suna shan ne suna abin gana maganin al'amura ba Benylin ba, wani abu, drama, totalin, toplin, totalin, Benylin, azabin wahalan wallahi. Ai ka riga ka bata layi. Akwai ɓanna da ta wuce wannan kana shaye-shaye? Da zarar ka fara shaye-shaye, shikenan, kai ne ba ka mora ma kanka. Ka ɓata body ɗin da Allah ya sama ƙwaƙwalwa, ya sa mai tunani, ya sa mai hikimomi da za ka iya ganin abin da za ka umfana ma kanka. Da ka shiga layin shaye-shaye, ka ɓata wannan tsarin da Allah ya maka na ɗaukaka. Shikenan, cikin unguwa ka zama walakanci. Ba ka zuwa ɗaurin aure a kira ka shaida, masallaci ba ka zuwa ce ba da sallah, ko sa'an taɓa sa wani ya ba da sallah. Ba san shaye yake ba. Yana karanta Fatiha, Allah ya sa karanta Fatiha daidai ce wala dhalli, mamu gaba ɗaya sun ka ɗauka amin, ya ce ya yi mini daidai. Sallah ya yi, bai ɓata sallah ba. Ai da zarar ka ɗauki harkar shaye-shaye kana matashi, ka ɓata tsarin iliminka, ka ɓata, baka san abin da Allah ya rubuta a Lauhin Mahfuz ba, gashi ka kawo cikas. Hikimar Allah sai ya je ya canza kuma abin da ya rubuta. A barka nan kai ta barkata ko kuma shiriri ne. Wata ran ka dawo gida da kyar, wata ran ka yi fitsari a wando, ka yi ba haya, ka dawo kana ta harasuwa, kana amai, ga ka baka da kima, yan ajin ku suna can. Yanzu ƙarshe dole ka koma kana wa yan ajin ku kuwa a makuwan siyasa. Su sun riga sun wuce. Shaye-shaye banna ne. Kuji abin takaici na report na end drugs ya nuna da aka shigo nan aka kama irin mutanen da aka kama, abin ya yi yawa. Nina na za ka tsinta ciki, wai shi zai samu ƙwaƙwalwa ta yi tunani da nishaɗi. Wani lokaci mun tai muna yin wa'azi, sai ka ji wani ya ce sai sahe filin wa'azi. Ko da an gama wa'azi, gashi na shi na amon giya. Bayan ɗazu ya ce sai sahe. Ashe wallahi jama'a, malam da ya sauka ya yi muku maganin maye. Wallahi kun ga mayen nan sun ɓata mana tsari. Yana Allah za su ci gaba da wuce. Don mafi yawa kai sabon shige ne bature da ke dalili, saboda ko shaye-shayen baka da control. Sun annan ma da suke shaye-shaye suna da control. Kai baka da, bako ne, ba layin ka ba ne, ba gidan ku ba ne. Ka shi ka zo, tsohonka bai ci amfani salary ɗinka in kana shaye-shaye. Tsohuwarka tana can ƙauyen ku ba za ta gane ma riban komai ba. Kai ka dambale ka daddake, wata rana ma in kai shaye-shaye karuwanka za ta kwashi. Shaye-shaye zai gwada maka abubuwa da yawa. Kuma ba za ka amfani addinin musulunci ba, sallan ka bai yi ba, balle ka gyaru. Duniyan ka ta lalace, lahira kuma ana jiran ka baka wahala. Jama'a, ku yi ƙoƙari ku gyara tunanin. Yasa Allah ya ce zaharar fasadu fil barri wal bahr. Wannan kalmar fasad, wasu malamai suna cewa ba yana nufin ɓanna ta bayyana tudu da rafi ba, ya luwaɗi da sauransu. Kamar wani malami na cewa ba shi ne ma'anar aya. Ma'anar aya zaharar fasad, tattalin Arzikin tudu da tattalin arzikin fadama irin Kiyago, albarkan ruwa, gulabe da ake samun kifi, a samu kwanciyar hankali, ruwa, damina mai albarka, nan tudu a samu tsaro, a samu wadata, a samu kwanciyar hankali. Wani malami ya ce shine ma'anar zahara al-fasadu fil barri wal bahr. Sai in ka kai inda ya ce bima kasabat aidin nas, sannan ka ce result din wannan batawan tattalin arzikin tudu da rafi, bima kasabat aidin nas, saboda giya da luwaɗi da zina da shirka da bid'a da sauran zalunci da mutane ke. Wannan sai in an yi haka an yi daidai, domin kalmar fasad cikin Qur'ani biyu ne. Akwai fasad na banna irin wagga ta shaye-shayen giya ko wani abu, akwai fasad kuma na lalacewar abin da al'amura, kamar yadda Allah ya ce law kana fihi ma alihatun.
لو كان فيهما آلهة إلا الله لفسدتا.
Wasu na ganin wannan lafasa da ta shi ne ma'ana, domin da akwai wani Allah sama nan ƙasa, akwai wani Allah da haƙi ya shiga tsakanin su, wancan ya ce me yasa baka zubo mun ruwa ba, wanga ya ce me yasa kai baka fitar da kaza ba, wanga ya kishi wancan, wancan ya kishi wanga, sai su yi faɗa, su yi faɗa ko duk za a yi kuli kuli ko bar ne. Ƙasar mu Najeriya wallahi in ba don fasadi ba da mun more. Allah ya tsira mu, ya tada mu, ya halitta mu a ƙasa ta jin daɗi, ƙasa ta wadata, ƙasa ta kwanciyar hankali. Amma gashi yanzu mun kuma da kasan abubuwa. Yanzu da Allah jama'a ku dibi jami'o'in mu. Je jami'a ka ga irin abin da ke faruwa. Wani lokaci ma lecturer yana lecturing, amma ga mace bisa cinan guy, kuma lecture suke, digiri suke a university ba. Kujera ɗaya ga budurwa da babba ne sun zauna, wata na kissing wata, ga lecturing ana yi. Tun warko wa'yan ga mutane tun suna karatu yan iska na yan sun ga zama gwamnoni ya tashi iskanci. Babban bala'i da masifa yanzu da yawa vice chancellors, provosts, rectors, principals, mafi yawancinsu da su da staff ɗinsu da lecturers ɗinsu, wallahi da yawa cikin su yanzu 'yan mata 'yan makaranta suke zina da su. Kai da abuban kai abubanta, kai alkalinta, kai ɗan sandanta, kai ne abuwanta, kai abubanta, kai tana an baka amana an kawo ta wata mata aure ce, wata yarinya ce kawai ubanta mai addini na ya kawo ta don su samu ta yi likita saboda ai kawai kun tashi kuna zina da 'ya'yan mutane. Malam, wani lokaci ma jarabawa ka yi karatu sai ka ci kwanin duniya wurin karatu, amma sai ka ga kawai mutum lecturer ya ɗauki questions ya ba budurwar shi, ko kuma a yi jarabawa ba ta yi komai ba, a kashe ka da A ɗinka a zo a bata mark. Ka kare ta sai kawai ga tana ɗauki ma'aikata a bata sai ta dambala. Injiniyoyi ga sunan, in mutum ya yi titi matsaya ce na injiniya, wani kuɗi ya bai an ka bayi takarda ko an ka gwada mai jarabawa. Wata kuma kanta ta basuwa an ka gashi nan. To yanzu an kawo ta ma'aikata domin result ɗinta ya gwada she is due for that position. An yi posting ɗinta ta kai ga matsaya, ashe da malalata ko bai wata iya wata aka yi ta matsayin principal ko teacher aji, dan balalle ya koya ma dan balalle karatu. Ana karuwa. Saboda haka yana ɗaya daga cikin babban banna a cikin ƙasa shine lecturers su dinga ba da result ɗin ƙarya. Mu daga baya arewa muka san wannan, da kudu ne sai ka ga kudu paper ɗaya ta digiri mutum uku na aiki ma'aikata da ita daban-daban. Wallahi ƙasar mu tana buƙatar gyara. Yanzu ku dubi immigration, akwai wanda ya kamata su ba, ya kamata su ji tsoron Allah. Akwai wanda yake yana cikin manyan sojoji da ake zato, amma in ka bincika sai ka iske har ya kai ga wannan matsaya ba dan ƙasa na ba. Saboda ka aikin immigration yana da muhimmanci ƙwarai, ya kamata su riƙa amana. Miyagun makamai bodoji da ake shigowa da su, su ɗauki mataki. Custom kuma su ma suna taimakawa ƙasar mu ta samu kwanciyar hankali. Ku dibi fasfon ɗinmu, fasfon ɗinmu a cikin duniya ba a yarda da mu ba. Yau cikin duniya in ka aka gane na Najeriya kake sai an yi maka binciken kwakwaf. Yanzu ƙasar mu tana cikin ƙasashen da ke smuggling 'ya'ya mata, suna zuwa suna kai su wasu Hasarar jinai da dukiyoyi da nasabobi wa haka za. Ba lokacin an ka halitta maka ka je kai irin wannan siyasa. If not, in ka hau ma cika kwamne zalunci ne. Shi yasa Annabi ya ce in ka ga an ɗaura shugabanci ga wanda bai dace ba, kwantar da sa'a, ka saurari alkiyama, zuwan kiyama kenan yayi kusa. Don haka akwai buƙatar gyara ga jami'o'inmu na Najeriya. Ba yajin aiki ne ba don kuɗi, su yi yajin aiki don a gyara kima, a samu abin nan kariya ga mutunci, a da'a da ladabi da tarbiyya. Su ce dole ne sai an kawo dokokin da za a gyara jami'o'i, a daina su samu tarbiyya da makwanci ko wurin nan a yi mai ladabi. Shekara 4 ya zan abin ƙwarai, ya hita ya je ya riƙa wata ma'aikata, ya samu tarbiyya. Amma babu discipline, ya za a yi? Kuma ana ta yaya mutane kullum sai yajin aiki a kai, ga matsaloli daban-daban. Ka iske yan faculties, yan kaza, abin da ake kiransu cultisms da kidnappers, ka iske su duka ga suna abubuwa sun yawa. Wajibi ne ka samu ya haɗa kai da ƙarfi da ƙarfe. Kuma gwamnati ta yi ƙoƙari ta ɗauki matakin adalci bisa ga wannan declaring da America da shugaban Najeriya da duk mai haƙƙi. Don Allah ya ji tsoron Allah, kada a yi amfani da wannan dama ɗan siyasar da bai ji ba bai gani ba a jefa mai don biyan buƙata. Kada a yi amfani da wannan dama malaman addini a dinga kama su. Kuma muna roƙon security na ƙasa da Inspector General of Police, don Allah su faɗa muna.
Malamin gada an hakama Jos, Sheikh Nazifi, laihin mi don Allah ya yi? Mina na ashe da za ku gwada mana don mu gane ba ɗauki ɗaiɗai na kuka son ku yi mana ba. Don mu wallahi ba mu san laihin da ya ba, mu dai mu ɗaukai mai wa'azi, malami musulunci, ahli sunna. Kun damƙe shi da sunan Boko Haram, ku haɗa mana laihin mi yayi. Ya kamata duk wanda kun ka kama ku yi to ku ba da shaida. Mi kun ka gani gare, ina na kun ha kamo shi, mi yana a gani gare.
Saboda mu ma kan mu ƙyale irin waɗannan cikin mu su cuta muna. In ko a'a, wasu dabaru na yana aka son a bi mu daidai da daidai a jefa mana kalmar Boko Haram, ku da Allah, ku da Allah, in dai ƙarya ta, yaudara ta, to ku da Allah. Amma zalunci da kuka cikin mulki, wala ba mu barin faɗi, ba mu yadda da shi ba. Ko muna muku wa'azi, ku ji tsoron Allah. Wannan kan ba mu bari. Da ba Boko Haram muka yi ba, ko boko ciyo kuka ce muna, ba mu barin ta ku. Ya kamata ku san da wannan. Amma duk wanda an kama yana da almajirai, yana da iyali, yana da jama'a, ba su san lahin da ya yi ba. Su suna gani ne mutumin ƙwarai, tare suka sallah, tare suka karatu, bai taɓa kawo musu wata magana ta sha irin wannan ɓanna. Kenan ku yi to ku wani ga abin da ya yi, ga shaida, ga dalili, don kada a ɗauka ƙasa ka ta ƙara rikicewa gaba ɗaya, a ɗauka cewa wata manufa ta gare ku ta siyasa, ko wata manufa ta gare ku don kuna mulki ba musulmai kuke ba, ku ragargaza masu addini. To yanzu haka nan aka ɗauka. To ai an kai bayani, a faɗa ma iyali ne, a kira su da masoya ne, a ce kun ga shaida kaza, kun ga rana kaza, ga abin da mun ga dai wuri kaza, kun ga makami da mun gani kare, gashi gashi. Kuma kan an yaudara ta tura mutum yan bindiga cikin gida ne a kewaye ho a to a ɗauka za a ce to kaka bayan kun ga tura ta ɗiyan shakku ka koya haka nawa. Wallahi kan ku yi haka nan, ku bari an yi research ne, in mai laifi ne tsakani da Allah, ga makamai, ga kayayyaki an samu na laifi garai, ai mai hukunci mana. Addinin musulunci, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wallahi ko Fatima diyan manzon Allah ta sata yana kace hannunta. Kada a zuwa ce mana da yana mai wa'azi ko yana alarama ko yana dan izala a ruruta kasa da rikici. Ko faɗa mana shaida. Yasa ranar da ne ga wasu ga talabijin, ina kallon talabijin, wasu wurin kai wai ana so a yi sulhu a Giro Abubakar Giro ne ce shekar ta kan banza, shekar ta kan banza, inda baka san yadda mutum yake ba, baka san aiki ne ba. Ya ce wai wai kai kai ne yadda da kai, ya ce wallahi wanga duk ba daina sai kun gama ku yi to mu gane. Don Najeriya ce ba yadda da ko ne malami sai ni malami ne Yesu. Wallahi karya ta, wallahi wallahi karya ta. Wani abu ɗaya na aka so a kai. A kun sani mun ɗauki
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة أنزلناها وفرضناها وأنزلنا فيها آيات بينات لعلكم تذكرون. الزانية والزاني فاجلدوا كل واحد منهما 100 جلدة ولا تأخذكم بهما رأفة في دين الله إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر وليشهد عذابهما طائفة من المؤمنين. الزاني لا ينكح إلا زانية أو مشركة والزانية لا ينكحها إلا زان أو مشرك وحرم ذلك على المؤمنين. والذين يرمون المحصنات ثم لم يأتوا بأربعة شهداء فاجلدوهم 80 جلدة ولا تقبلوا لهم شهادة أبدا وأولئك هم الفاسقون. إلا الذين تابوا من بعد ذلك وأصلحوا فإن الله غفور رحيم. والذين يرمون أزواجهم ولم يكن لهم شهداء إلا أنفسهم فشهادة أحدهم 4 شهادات بالله فشهادة أحدهم 4 شهادات بالله إنه لمن الصادقين. والخامسة أن لعنة الله عليه إن كان من الكاذبين. ويدرأ عنها العذاب أن تشهد 4 شهادات بالله إنه لمن الكاذبين. والخامسة أن غضب الله عليها إن كان من الصادقين. ولولا فضل الله عليكم ورحمته وأن الله تواب حكيم. صدق الله العظيم.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. A'udhu billahi samil alim min ash-shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم فصل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم. Bayan haka ‘yan uwa musulmin Wani unguwa? Unguwar Yamma, Kwantagora, Kwantagora Local Government, Niger State, Nigeria. ‘Yan uwa musulmi, baƙi da ‘yan gida, shugabanni da mabiya, tun daga shugaban wannan zama Ustaz Muhammadu Imam da sauran malamanmu duka da suke high table da dattijawanmu, baƙi da 'yan gida, maza da mata, muna yi muku gaisuwar Islama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Yau ne 24 ko da biyar? Me ya kawo da bakwai kuma? Yau ne 24 ga watan Safar, hijira shekara 1435, ya yi daidai da 26 ko 27 ga watan Disamba, miladiya haihuwar Annabi Isa da Maryam Saha alaihi salatu wassalam shekara 2013. Ina tsammanin kwana biyu ne tsakankaninsu. ‘Yan uwa, mun saurari karatu daga malaminmu Ustaz Muhammadu Awal Marafa. Allah ya saka masu da alkhairi da shi da alaraman da ya taya shi. Kamar yadda kuka sani, ya yi magana ya ce ya yi tsammanin walima ne. Wato wannan wa'azi wani irin wa'azi ne mai ban mamaki, domin gaskiya tsakani da Allah walima ce, amma kuma wannan walima samfurin walima ne na daban, domin wani bawan Allah Isa Ahmad Kwantagora, Alhaji Isa Ahmad, Allah ya yi masa wata irin jarabawa kuma mai ban mamaki. Ya gamu da haɗarin wuta ko kuma a ce gobara. Ita dai ba a iya kiranta gobara, ita dai aya dai ce ta Allah kawai, amma ta yi sanadin ƙona masa jiki sosai, amma a ƙarshe Allah ya ba shi lafiya. A dalilin haka shi na ya yi farin ciki, ya ce abin da ya kamata bari ya kira mu mu zo mu yi masa walima, domin ya gode ma Allah halin da ya shiga bai yi tsammanin kuma ya sake wata rayuwa ba daban. Wannan karantawa ne a gare mu cewa dukkanin wani abin farin ciki ya samu musulmi, an halatta masa ya yi walima, kamar yadda wasu daga cikin magabata suka yi bayani. Allah muna roƙonka wannan bawan Allah, Allah ka ba shi lafiya. Allah kuma ya sa ya zama kafara a kan jinyar da ya yi. Tsakani da Allah wannan in ka ga halin da yake ciki a yanzu, za ka jinjina ma iyalinsa, za ka jinjina ma abokaninsa su Abdurrahman da sauransu, da dukkan waɗanda suka sha wahala wurin su ga cewa Allah ya ba shi lafiya. Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ya yi magana cikin Ƙur'ani cewa zai dinga jarraban mu da irin waɗannan abubuwa daban-daban. Allah ya faɗa a cikin Suratul Baƙara yana cewa:
ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون.
Ula'ika, ula'ika.
أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المفلحون.
Idan kuka diba za ku ga akwai su Alhaji Zubairu duka ga munan tare da su Mujahid, kowane ya ɗanɗana jarabawa daga Allah. Sheikh Kabiru Gombe zai zo Kagara, ya ce bai da kingin zama, ya tashi ya shiga mota ya kama hanya ya je ya saurari wa'azi. Kan hanya ya accident. Ina tsammani ya kai shekara kusan nawa yau yana kwance, amma yau gashi tare da mu a wurin wa'azi. Allah ya sa ya zama masa kafara. Na'am? Na sani. Allah subhanahu wa ta'ala ya yi alkawali zai jarrabe mu, kuma kowane Allah yana jarraba shi da nau'in abin da Allah ya ga dama. Wani lokaci Allah ya jarrabe ka, ya kawo maka matsala wurin aiki, wani lokaci jarrabawa ta gobara, wani lokaci jarrabawa ta ɓarayi, wani lokaci accident, wani lokaci Allah ya jarrabe ka da mugun ɗa, wani lokaci Allah ya sa ka auro uku bala'i, mace ta yi ta azabtar da kai ya uku bala'i. Allah ya kiyaye. Kuma Allah ya hana ka rabuwa da ita. Kuma in Allah ya ga dama sai ya jarrabe ka da wannan mata, a yi ta baka ‘ya'ya mata masu kyau, sun fi ta kyau so dubu, sun fi ta zati, sun fi ta ma'ana, sun fi ta asali. A yi ta baka a ce ka rabu da wannan bala'i, kuma ka ƙiya ka ce to ni dai ai gara ai hankuri, ta yi ta ɗaɗara maka wahala sai illa masha Allahu. Jarabawa ce. Amma dai kowane irin nau'in jarabawa Allah ya jarabi musulmi da shi, Allah ya ce wa bashiri sabirin. Annabi sallallahu ta'ala alaika wasallam, kai da kanka ka yi bishara ga musulmi masu haƙuri wurin ɗaukar jarabawa in mun jarabe su da ita. Musulmin nan maza ne, musulmin nan mata ne, musulmin nan matasa ko dattijawa, masu mulki, mawadata. Kana da arzikinka sai ka ga juya dukiya wa da ka ga dama, dare guda Allah ya dawo da kai kuma goro ko abin saye ne. Allah yana yin haka nan. Ko kuma kana kan mulki, mutane ko ina sai abin da ka ce za a yi, in ƙarya ka yi a ce gaskiya ne. To amma dare ɗaya sai Allah ya dare mulkin nan ya baka haka nan. Dama ma'aiki alaihi salatu wassalam ya ce a tausaya ma mutane guda uku. Na ɗaya, ku tausaya ma mai arzikin da ya talauce, kada ku yi mai izgili, kada ku wulaƙanta shi, kada ku yi mai miyagun maganganu, yana kan jarabawa daga Allah. Ku taya shi ya ci jarabawa, kada ku ingiza shi kuma ya ridda. Na biyu, mai mulkin da Allah ya zare mulki a jikinsa, kada ku dawo kuna dariya ta yi, ai dori honorable ne yanzu gashi bai da komi mun zama ɗai. Kada ka yi dariyan shi, in ma ya yi taimake ka, in bai taimake ka ba, jarabawa ce. Kada ku yi mai izgili, da yana da mulki yanzu ya koma zero, to ka tausaya mishi, in ji ma'aiki alaihi salatu wassalam. Ka kuma tausaya wa malamin da ya samu kai ne gaban jahilai, suna wasa da addini, yana ƙoƙari ya ɗora su kan daidai, suna ta yi masa izgili duk inda ya ɓullo nan su ɓullo nan. To shi ma irin wannan bawan Allah ka tausaya mai, yana cikin jarabawa. Allah ya ce wa bashiri sabirin, ka yi bishara ga masu haƙuri, alladhina idza asabatuhum musibatun, su ne mutanen da in wata masiba, cikin masiban nan akwai babba akwai ƙarama. Domin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam yana zaune a cikin ɗaki tare da amaryansa Aisha radiyallahu anha, shine sai fitila sai ta mutu, ba da kuskure aka kaɓe ta ta faɗi sai ta ɗauki wutan ya ɗauke, sai suka samu kansu a ɗaki cikin duhu. Sai ma'aiki ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Aisha ga kurciya, ga shi babu kasala. Ta ce shi ma wannan abu don ya faru kuma sai an karanta mai wannan, shi ma wata masiba ne, abin da bai wuce yanzu in tashi in gyara ba in kunna. Annabi ya ce, ya Aisha, duk abin da ya sosa zuciyar musulmi masiba ne, kuma za a karanta mai wannan zikiri, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Labari aka kawo ma mahaifinka ya rasu, ba kada ka ce na shiga uku, kada ka ce na gaba ne, kada ka ce wayyo Allah, kada ka ɓarke da kuka, ka yi sauri da labari na zuwa gabanka, labarin bai da kyau, ka yi sauri ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mata ce aka kawo mata mugun labari akan mijinta, an kawo mata mugun labari akan ɗanta. Ki yi sauri ki yi tasbihi, ki yi azkar, duk abin da ya biyo baya Allah zai tausaya maki, domin a farkon lokaci ke tuna Allah ɗaya ne. Kawai ki yi sauri ki ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai dai a yi ƙoƙari kada a ce ƙalu inna lillah, wannan ƙalu a cire shi. Labari ya kawo gare ka, ka samu damuwa, abin bai maka daɗi ba, ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To duk mutumin da ya faɗi wannan kalma, Allah da kansa ya ajiye wani alƙawali mai zaman kanshi a kanka. Shine sai Allah yana cewa alladhina
الذين أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون.
ula'ika wa ula'ika. To Allah da kansa ya ce in kowa na yi maka addu'a a bangon duniya gabas da yamma, ya yi maka salati, ya girmama ka, ya ɗaukaka ka, to wannan ɗan adam kenan. Amma duk wanda ya shiga matsalar ɓacin rai da baƙin ciki ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allah ya ce albarkokin Allah, addu'o'in Allah da kansa, Allah ya ce sun tabbata a kanka. Kuma Allah ya ce a gaya maka ya yi maka alƙawalin zai yi maka rahama. Wannan damuwa da ta same ka ta koma maka alkhairi, domin Allah bai taɓa jarraba ɗan adam da abin kuka ba, ya yi haƙuri ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, sai Allah ya ninka alkhairin da bai ma iya godiya. Za a biya ka da abin da ranar biyan kaɗin nan zai mamaye hankurin can da ka yi, ba za ka ma iya godiya ba, domin alherin ya wuce a yi godiya. Kamar yadda wasu dalilai sun nuna, makahi a ranar alkiyama, kutare a ranar alkiyama, guragu a ranar alkiyama, bebaye a ranar alkiyama, da dukkanin masu kora da masu zabaya da mahaukata, wa'yanga dukkaninsu in mutum ya yi tsaye kaɗai ta Allah da ya mutu da tauhidi, akwai wata gina tsadaddiya a cikin gidan aljanna wadda Allah ya yi ma wa'yanda ya raya a duniya cikin nakasa, kuma suka yi haƙuri a kan nakasan nan. Sanda duk wani abu ya ba da shawa suna son su yunƙura su amfana daidai da ɗan adam ‘yan uwansu, suka kasa, suka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah sai ya ce na baka makuli daga cikin waɗannan gidaje masu tsada. Saboda haka bayin Allah, mutum kada ya ji haushin Allah, mutum ya gode ma Allah ma da ka samu kanka. Duk da ka ga kanka akwai wani mutum ya kai biliyan bangon duniya, in ya samu Allah ya mai saiwa da kake shi, ya gode ma Allah ya samu lafiya. Akwai mutane kwance asibiti, kamar yadda na taɓa ba da labari, na je diban Imam Bunza wata rana asibitin Kano bayi da lafiya, sai na samu wani mutum kwance a jice, iyaka sai dai a sa hannu ana shafa masa mai a cikinsa, asibitin ƙashi ta Kano. Na zo na gaida shi, ina tambaya tun yaushe wannan bawan Allah yake, aka ce bana shekara ta 3 bai taɓa juyawa ba, ya yi reran ko ya yi dama ko ya yi hagu, balle ya yi tsaye, balle ya yi tafiya, balle ya je gida, shekara 3 cif. Yaushe ake tsammani a sallame shi? Likita ya ce yana ganin haka zai mutu har abadan abada. Ga kunan cikin danginku da ‘yan uwanku, ku je kasuwa, ku je ka abin nan gida, ku je wurin iyaye, ku je ku yi lalura, kuna ɗan motsi cikin gari, ko da ba ku da kuɗi, Ya kamata ku yi ma Allah godiya. Allah ya ba ku abin da masu kuɗi wasu ke son a ba su, Allah bai ba su ba. Akwai billionaires asibitotan duniya, America, Germany, ga dukiya ta biɗan magani, amma Allah kuma ya ƙi ya ba da lafiya. Har ma suna son Allah ya karɓe duk arzikin da suka mallaka, ya ba su lafiya su koma ma talakawa cikin iyalinsu, Allah ya hana. Ga dukiya, ga mulki, babu lafiya. Jama'a, ku yi ma Allah godiya akan wannan matsaya da Allah ya yi maku. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam shi da kansa ya faɗa bai iya wa kai ne maganin halin cuta in Allah ya jarrabe shi da ita. Annabi ya yi magana cikin sura na 7, suratu Araf, ya ce ƙul inni la amliku.
قل إني لا أملك لنفسي ضرا ولا نفعا.
Ka sadar, ka sadar.
قل إني لا أملك لنفسي ضرا ولا نفعا
Illa ma sha Allah.
إلا ما شاء الله.
Walau kuntu.
ولو كنت أعلم الغيب لاستكثرت من الخير وما مسني السوء.
In ana.
إن أنا إلا نذير وبشير لقوم يؤمنون.
Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, Allah ya ce kai ma ka gaya musu bawan Allah kake, don kada a je a samu matsala su baka siffa Allah, kuma kada ka nuna musu ciyo da jarabawa ba wani abu ke gwada Allah na da matsala da mutum ba, a'a, wannan jarabawa ce. Don kada mutum ya shiga wani hali, motar shi ta ƙone, tirela ta ƙone, gidan mai ya ƙone, da yana da tirela 10 yanzu ya dawo pick-up ɗaya gare, pick-up ɗin ma gaba ɗaya masu bashi sun amshe. Ya dawo yana zargin don na zama ahali sunna, ko don ina tare da wa'azi, ko don ina taimakawa masu tsibbo, masu duba, su sai maka imani, su tsoratar da kai. Wani jahilin abokinka ya gwada alhaji tun sanda ka zama cikin ƙungiyar nan ga abin da yake faruwa ga arzikinka. Ka dawo ka lalace kuma ƙarshe ka mutu walaƙanci, Allah ya tozarta ka. To annabin kansa da yake gaba ɗaya ɗan gatan Allah, ɗan galihun Allah, babban masoyin Allah, babban aminin Allah, babban yaddade ga Allah, babban abin ƙauna ga Allah subhanahu wa ta'ala. Bai hana Allah ya jarrabe shi ba. Kuna karantawa, malumanku suna karanta muku. Ya je Ta'ifa wurin ya samu masu bashi goyon baya domin ƙarfafa addinin Allah a Ta'if, inda yake ɓangaren uwa da ɓangaren gongonsa, ko zai samu waɗanda za su tallafa mai ga addini nan ya ci gaba. Haka aka fashe mishi kai, tun daga maɗigarkansa jini yake zuba, yana da rufaffin takalmi sai da sun ka cika, yana tafiya jini na baltsa kamar yadda ka san ruwa, takalmi ya cika ruwa yana ta haka yi ma'aiki alaihi salatu wassalam, duk jini ya ɓata shi ko ina. In yana so ya ga hanya sai ya sa hannu ya share idanunsa. Akwai wani Zaidu bawan Allah wanda yake cikin waɗanda ya yanta, sai ya zo ya shashare jikinsa yana gyaggyara masa sannan ya ga inda zai takawa. Abin na alaihi salatu wassalam. Sai dai maluma sun ce dalili shine Allah ya hana ma ya ji daɗin inda ya tafi, domin ko da annabi ya je Ta'ifa, zuciya ta tana nuna mai matansa uwar gidansa Khadija Allah ya mata rasuwa radiyallahu anha. Ɗaya daga cikin wan babansa Abu Talib mai bashi kariya Allah ya yi mai rasuwa, bai musulunta ba. Yanzu zai zauna maka bai da kariya dama bai da kariya hagu. Kuma aikin nan na Allah na buƙatar masu dukiya da za su tallafawa. Wannan shi ya ɗauki tunanin ma'aiki, bari ya je Ta'ifa akwai danginsa mawadata, ko zai samu mutum ɗaya ko biyu su musulunta su yi amfani da dukiyarsu don ya ji sauƙin riƙe addini. Malamai suka ce shi yasa Allah ya jarrabe shi ya samu ga jarabawa, don Allah ya gwada mai baka da mai gatanci a kanka da addinin nan in ba Allah ba. Allah ɗai ke kare addininsa. Yawan kuɗin mai kuɗi bai iya baka kariya, yawan mulki mai mulki bai iya baka kariya, mai iya baka kariya shine Allahu Ahad Azza wajal.
Saboda haka makasudi shine don a gaya muku shi ma bai isa ya kare kanshi daga jarabawa ba. Ka ce da su inni la amliku li nafsi naf'an ko darran wala naf'a. Na'am, wane ne farko? Akwai suratul jin mai darra wa nafa'a, akwai mai naf'an wa darra. Wannan menene? Darran wala nafa'a. Yace ba na iya kare ma kaina cuta, in hana cuta ta same ni, in ji ma'aiki alaihi salatu wassalam, ce ban iyawa. Yana cikin challenging ga waɗanda suke believing da bokaye da 'yan tsibbo. Har in annabin Allah bai iya kare kai ne daga dukkanin wani baƙin ciki ko jarabawa ko hasara ko wani abu, bai iya, bai san inda zai tono cikin Ƙur'ani ya ba kai ne wata layar da za ta ba shi kariya daga wani mugun haɗari ko wani bala'i. Kai ta ina ne Allah ya baka matsayar da ka wuce matsayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Wallahi ƙarya kake yi. Duk abin da ma'aiki ya ce mana bai iyawa, to duk duniya ko Allah ɗaya ka iyawa, ko mala'iku ba za su iya ba. In annabi ya ce bai iyawa, to mala'iku ma ba za su iya ba, balle ɗan garinku. Mai iyawa shine Allahu Ahad subhanahu wa ta'ala. Ya ce wala nafa'a, annabi ya ce ban iya jawo ma kaina amfani, ban iya ba kaina arziki, ban iya ba kaina wadata, ban iya ba kaina lafiya, ban iya hana kaina cuta, ba zan iya ba. Balle mutum ya yi tunani ya ce inda ya ƙware da ya yi kaza, a yi rashin iyawar shi ne. Don turawa da yawansu waɗanda Allah bai shiryar da su ba, Allah hadahumullah, ba su san Allah ba, ba su san addini ba. Har yanzu a nan ma cikin wurarenmu, a nan Kebbi ma akwai wanda ke zargin in ciyo ya kama ka akwai sakacin da ka yi wai ciyo ya kama ka. Akwai mutane da yawa waɗanda suke su ‘yan philosophers ne kawai, waɗanda yake su iliminsu zalika mablaguhum min al-ilm, duniya kawai ne ita ce makura akan iliminsu. Wai in mutum ya mutu sai a ce a akwai sakaci da aka yi, ko a ce likita ya kuskure, ko a ce bai yi sauri ya kawo report ba da bai mutuwa. Gaba ɗaya saboda su ba su yi imani da ƙaddara ba. Amma ma'aiki alaihi salatu wassalam ya ce illa ma sha Allah, sai abin da Allah ya so, abin da Allah ya ga dama. Ya ce walau kuntu alamul ghaib, inda ni da an ma'aiki alaihi salatu wassalam na san gaibi, babba alama lastaksartu min alkhair, da zan gane ran da zan mutu, kuma in ni gane ga ranar da zan mutu, ai kaga aiki na zai ƙaru sama da wadda nika yin shi a baya. Wa ma masani ya so, sannan ba wani abu mai cutarwa da zan bari ya same ni. Ban san gaibi ba, sai in abin ya dire a kaina in gane. Lokacin gazuwatu Uhud, yaƙin Uhud da ya ci ma'aiki alaihi salatu wassalam tare da da yawa cikin sahabbai radiyallahu anhum, har aka kare masa haure, yana tafiya ne a baya-baya, yana so ya samu damar da zai hau wani dutsen da ake ce ma Jabal Rumat. Bai san akwai wani rame ta bayan shi ba, har ya zo ya fada cikin ramin. Yana ɗauke da hulan kwano, ta tsage mishi kunce, tana da sarƙa nan da ake ɗaurinta, sai ta kama jijiyar shi ta ɓangaren haɓarsa na dama. Jini ya dinga zuba masa ta ko'ina, ƙafafunsa suka yi sama, yana cikin wani irin abin rayuwa na ba da. Amir bin Jarrah Abu Ubaida shi ne bawan Allah radiyallahu an, yayyahe haƙuransa gaba ɗaya, ya sa baki ya fisgi wannan sarƙa ɗin ta kare. Ma'aiki ya samu abin da an ka tsamo shi daga irin wannan yanayi da ya shiga. Wannan ya nuna kuma yaƙin ko da ake yi mala'iku na tsaye kuma suna kallon annabi zai faɗa, amma Allah bai ba su dama su hana ba, domin abin da Allah ya ƙaddara zai faru ba wa da za a yi. Ma sha Allahu kana wa ma lam yasha lam yakun. Bayan da za a yi a hana wannan abun ya same shi. Kai ma ɗin nan duk sanda kake tafiya akwai mala'iku ƙaranci 6 zuwa 8, akwai ruwaya da ta ce sun kai 12. Dare da rana suna tare da kai, bala'i zai same ka suna kallo, Za su nemi izinin Allah a kare ka koko a bari. Allah ya ce na kaddara sai ya shiga, ku bar shi ya shiga. Wallahi suna kallo kawai bayan da za su yi sai su ƙyale ka. Amma tare suke da kai suna baka kariya, ya hafa zuna min amrillah, suna kare ɗan adam da umarnin Allah. Amma in ana so ya fada cikin rami, in ana so ya kai inda barayi, kawai sai su jaye, su sa ka gaba, sai ka kai ana duka ka kana wayo Allah, suna kallon ka. Me yasa? Saboda ba sa iya gitta maƙaddara Allah. Haka Allah ya ƙaddaro sai ka sha wuya bayan da za a yi. Amma idan Allah ya nufi, Allah ya baka kariya, hanyar da kake tafiya ka matsa, fasinja sun matsa maka, dole yanzu yanzu sai ka tafi, dole sai ka yi gudu, dole sai ka fito ƙarfe 9. Kuma Allah bai son ka cimma wancan bala'i. Akwai lokacin da wani mala'iki da gangan zai zo ya sa wani ɗan wani wuri ya ɓalle motarka, ya ɗebe maka ƙarfe ko ya suce maka taya. Ka fito kana sauri wuta wuta shaf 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 ka wuce, sai ka iske taya ta yi faci. Ko da kake wu ka ɗauko safiya taya, sai su suce safiya taya. Ko da za ka sheƙa a tai a ɗauko wanda zai zo ya yi maka faci, sai a iske bai fito ba. Kana tsaki, kana damuwa, kana hushi, kana baƙin rai, har sai ka ci awa ɗaya kana delay. Dilen nan da aka yi maka na awa ɗaya, ana tsammanin ga bala'i can a hanya, son aka yi sai an gama bala'in ya ƙare sannan a baka dama ka biyo, don ba a son komi ya same ka. Wannan damuwa ta tsaya ga hwaci, ta tsaya ga rashin mai hwaci, ta tsaya ga damuwar hwaci. Da damuwar bala'i ka ƙafarka ta ƙalle uku, da damuwar hwaci wani sauƙi. Saboda haka ya samu gabata duk abin da ya faru a kansu sai dai su ce Allah ya sa shi ya fi zama alkhairi. Domin akwai abubuwa Allah ma da kai ne Allah rama a cikin wata aya, Allah da kansa ya ce a sa an takarahu shay'an kutiba alaikum
وكتب عليكم القتال وهو كره لكم وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم والله يعلم وأنتم لا تعلمون.
Allah subhanahu wa ta'ala ba yaƙi kawai ba, wannan generally rayuwarmu gaba ɗaya, Islam is a complete way of life. Allah yana so ne ya gaya maka a sa'an takarahu shay'an wa huwa khairul lakum. So da yawa wani abu za ka kyamace shi ba haka kake so ba, alhali wannan abin da zuciyarka ke kyama kuma shi a alkhairi gare ka. Wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum. Kuma ana fata da yawa ake samun wasu abubuwa waɗanda ba ku tsoron ku bai son wannan abu, amma kuma wannan abin da ba ku so shine mafi alkhairi, kuma a samu wanda kuke so a kuma sharri ne ashe a kansa. Allah ya ce musulmi a gaya muku, wallahu ya alamu wa antum la ta'lamu. Allah shi ya san abin da a alkhairi gare ku, amma tsakani da Allah ku ba ku san dami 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 a alkhairi a kanku ba. Aure ma so da yawa za ka nemi yarinya aure, wani ƙulla maka sheri ya yi, amma kuma a wurin Allah, Allah ya ba shi dama ya ƙulla maka sheri domin aurenta babu alheri a kanka. Amma kai za ka yi ta zagin shi, ka yi ta jan haushi, ranka yi ta ɓaci, ya ƙulla maka shari an anshe maka mata. Amma kuma shi kuma wurin Allah yana yiwa ka yi addu'a a zikara da sahe, ka cika ƙa'idojin kwanciya, ka cika ƙa'idojin tashi, Allah ya karɓi addu'anka. Don haka auren bai son a yi shi domin akwai bala'i da zai same ka in ka aura. Don haka bawan Allah, duk abin da kan nema to ka fara roƙo, in abin bai samu ba ka ce Allah ya sa shi ya fi zama alkhairi. Wallahi har da dukiya ka samu, ka roƙi Allah ya zama samun dukiya na ya zama alkhairi. Kada ka ce a kai dukiya ko kaka ta ka tawa kai ta tau.
Don wani abin da yaka gani in dai ya riga ya gama yin kuɗi, kai wallahi akwai wani bawan Allah wanda ya ce shi abin da yaka roƙo Allah shi ba shi arzikin ‘ya addu'a kuma ya ɗora mai ciwon ‘ya addu'a. Wallahi ɗan Najeriya. Ya ce shi dai in Allah zai sa ya yi kuɗi wa da Musa ya addu'a ya yi kuɗi, Umaru Musa ya yi kuɗi, to ya yi kuɗi iri ne, to Allah ya lodo ciwon ya addu'a ma ya ɗora mai. Ku bari in tambaye ku, wannan mutum yana da hankali?
Babu hankali cikin lalura.
To Umaru ko da ya bar duniya yana shugaban Najeriya, akwai dukiyar, akwai kuɗin, yau yana ina? Kuma bawan Allah ga da ke son a loda mai ciwon nan, son ya kai wai in dai ga kuɗi ko da ciwo ba komai, to an baka kuɗi an karɓi ran. Kuma in aka gane Allah ya gane ka ne mai renin wayo, masaukin da zai yi maka ma is the most dangerous. Ba ma kuma ya kashe ka an matsala ba, tun da ka ne mai renin wayo, ka ne mai izgili, masaukin da zai aje ka kuma shi an matsala. Don wallahi mu ɗinnan da kake gani, inda Allah ya mun san cewa Allah ya yadda da mu, ya yahe mana, ya gafarta mana, mun tabbata Allah ya ce yanzu ka sa hannu in kai ka aljanna, wallahi muna sai ne mu bar ƙasa gata Goodluck, baka ƙasa azzalumin mutum ya cuce mu. Mi a amfanin rayuwa cikin Najeriya in mutum na da tabbacin rahama Allah? Sai ka tahiyar ka kawai. Ga ƙasa Allah ya ba da arziki, ga ƙasa Allah ya ba da komi ake duk duniya, abin nan babu inda arziki ke amai irin ƙasanmu. Kawai cikin daji sai ka ga kwalta tana amai. Roba da koko in ka je Edo da sauransu ba a ma san wanda za a yi da su ba, sun yawa a cikin ƙasa. Ka kama nan ƙasar Niger ka shiga Kebbi State, wannan ƙasa da kuke gani ƙanƙara ɗinnan da ake kwalta da ita, wanda ƙasa ce kawai take amayo ƙanƙara, tana amayo ta ɓungu-ɓungu, ga sunan injin kawai ake jefawa, ya hidda mai girman abin nan gyaɗa, ya fidda mai girman ƙwaras-ƙwaras, ya hidda mai girman kashin raƙumi, a ɗiba a zuba inda an ka ga dama. In ka je wata ƙasa ta duniya sai sun yi tahiya tahiyayya da jirgin sama su samo tirif ɗaya da miyagun kuɗi su sawo su kawo ƙasarsu su yi kwalta. Mu gashi nan ba a biya, Kebbi State gashi nan ga banza. Jama'a ku dibi Isra'ila nan, suna cikin masu ba duniya shinkafa. Isra'ila tana cikin wadda ke supplying duniya da shinkafa. Amma kun san abin da Isra'ila, yanda kaga abin nan ƙasa ake kwashewa, sai sun je wata ƙasa ta duniya sai su yi cinikin hekta 1000, kamar cikin hadama sai su yi cinikin hekta 1000, kamar su zo Najeriya su yi cinikin hekta 1000 a hadama, a sai suwa masu, sai su ɗibi ƙasar da a wurin su loda ma jirgin sama da kagon ya ɗauka ya te ƙasarsu, sai a kwashe yashi da mugunyar ƙasa da ƙasarsu take rayuwa a kai, sai su shimfiɗa wagga ƙasar da sun kayo jinga sun ka sau, su shimfiɗa ta, su zuba mata taki, su yi shuka. Da haka suke ba duniya shinkafa a yau. Mu ga sunan Niger ma mu ba su ko ishe mu kallo ba. Kun jiya a rediyo, mu da muka je mun gani da idonmu, in ba ku je ba kun jiya a rediyo. Dajin Agades, in ka tasamma zuwa Ingal ko Bilma, sai ka yi tafiya kilomita 1000, kamar a ce sai ka taso daga Sokoto ka je Mubi ta Adamawa ko sama da haka, babu inda za ka samun kare da za ka ƙwalƙwali hauri. Wallahi tsagoron yashi ne kawai. Haka muke tafiya lokacin muna zuwa yaɗa kalma Allah. Muna wucewa sai na ce ma'amiru wai ga ka gani, muna ɗagawa tayan mota sawunta na ɓacewa. Ko da wani bala'i muna tsaka tafiya ran nan, wanda ke jan mota ya ce ga yashi can mu koma.
To Allah da Allah bai tuwa mana asiri muka gane ba abin da ya samu waɗanga kenan da kuka ji ana labari yau ma a BBC kun ji an interview. Wajen mutum nawa sun mutu abin nan gaba ɗaya babu su, babu alamas. To in Allah bai ya kawo maka jarabawa baka hangi wannan yashin ba, yashin haka za ka hange shi kamar dutsi da kake gani na farauta, sai ka yi sauri ka juya mota ka koma. In baka koma ba, baka ga tasowan shi ba, ko ya taso dab da kai, haka nan zai taso da kai da mota ya muku kabari gaba ɗaya. Kuma babu wanda za a yi a yi maka wanka ko a yi maka sallah ko a gane kabarinka ko a gane gawaka, da kai da mota kun tabbata kawai ruhe haka nan sai ila yawmil qiyama. Ba hanya ba ce balle ka ce mota ta bayan ta biyo ta buge ku ta gane akwai mota wurin. Kowa wani ƙarfe ne a akwai zuwa iyaka da Libya, shi ɗai ne ake daurare, wata ranko sai ya ɓace ma mutum. Amma ku Allah ya kawo ku nan Niger ya aje, ya ba ku ilimi, ya ba ku wurin zama. Ku diba rayuwar Niger State da konan Kebbi kawai, Allah ya azurta ku da abin da bai azurta mu ba. In ana hadari, ana iska, ana hadari a Kebbi State, wallahi in kana gidajenmu jin ka kai kamar tashin kiyama za a yi. Kwano da abu yana jijjiga yana ƙara, amma a nan Niger sai a yi hadari salun alun, ruwa kawai ratata a ƙare, ku tashi lahiya lau, kuma da sahi ku dingawa mutane iya shege. Wallahi. Saboda haka ya ku ‘yan uwa bayin Allah, Allah na karantar da ku tun jarabawa ba ta zo ta riske ku ba. Mutum ya yi ƙoƙari ya mai da al'amuran shi ga Allah, ko yana cikin halin wadata ko yana cikin halin damuwa, ya ambaci Allah kamar yadda Allah ya ce wa ayyuba idnada.
وأيوب إذ نادى ربه أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين.
Wa ayyuba, Allah ya ce ba ku kaɗai ba, akwai wani annabin Allah da aka yi, ana kira ne annabi Ayyub alaihi salatu wassalam. Iznada lokacin da ya kirayi Ubangijinsa yana rabbi anni masaniyar dur, ya Ubangiji ga jarabawa rashin lafiya na cuta ya shahe ni. Kaga ya yi ɗa'a, bai ce Allah ka sami ciyo ba. Ita ma ya kamata ga marasa lafiya su rage giɗaɗa wannan magana. Idan mutum ya taso daga Kamfanin Bobi, daga nan cikin Kwantagora wani ya aika maka ya ce daga Kamfanin Bobi ka zo yana son ganinka a nan Kwantagora. Sai ka taso ka zo Kwantagora ya ɗauki miliyan 10 ya baka. Menene babban labarinka? Shin labari za ka kama faɗin ya baka miliyan 10 ka gode, ko labari za ka yi ka ce ya sa ka sha ƙura, ka gamu da kwana wuri mai nisa, Kamfanin Bobi ko kamfanin waya ake cewa. Kilo nawa ne? Ya wuce kilo 30? Kawai ka zo ya ɗauki miliyan 100 ya baka ko miliyan 50 ko 30. Ya ce je ka gyara gidanka. Shi in ka koma labari za ka kama badawa cewa ya wahalshe ka, ka taso daga Kamfanin Bobi ka zo Kwantagora sai da ka wuce kwana wuri kaza ka shi za ka waɗi ko kuɗin za ka ba labari. To ɗan adam in Allah ya kawo maka matsala ta jarabawa rashin lafiya, kai ya haƙuri. Hadisi ya inganta, ku dubi wani babi cikin Buhari ana kira ne babun iyadatul marid. Ku dubi hadisin Abdullahi bin Abbas, Abdullahi bin Umar da Abdullahi bin Mas'ud. Ya inganta ma'aiki alaihi salatu wassalam. Hadisi ne ya inganta, sahihi ne sosai. Annabi ya ce dukkan musulmi namiji ko mace ya shiga matsala ta rashin lafiya, ko accident ne, ko wani ciwon hawan jini, ko wani abu da ya samu rashin lafiya ya dame ka, ko da annabi ya ce kai hatta shaukatan yushakuha, har da ƙaya da ɗan adam zai iya takawa ya je raɗaɗinta a cikin ƙafa ta ya duka ya ce ashe ƙaya ta, ya ɗan sa hannu ya cire ta ya yasuwa. Kaga in ka diba mu irin mu mutanen ƙauye, don ƙaya ta take ka ka zare ta kila kahin awa guda ka ta batunta.
Wani da ya cire ma shi kenan sa takalmi ɗaya zai ya kama hira ta yi. To ko da ita daga cikin ɓangaren rashin lafiya, ma'aiki ya ce in ta shahe ka, Allah zai sa a buɗe littafin zunubinka na duniya gaba ɗaya a goge shi. Zai zama maka kafarar zunubanka gabaki ɗaya. To a ƙaddara ma Allah ya sa maka ciyon, a ƙaddara Allah ya sa maka ciyon. To amma alherin a yahe ma zunubanka gaba ɗaya, ai baka biya bashi ba akan nauyin ciyon. An jarabe ka da ciyo, ka yi haɗari, ka yi jinya, ka daɗe kwance, Ubangiji ya ji tausayinka, ya cika maka alƙawali, ya ɗauki aljanna firdausi ya baka don rashin lafiyanka. Zunubanka ya ce ya yahe, da kai da Allah wa bi wani bashi. Kenan in ana bi bashi, Allah ya biyo ka bashi, domin ya baka abin da ma kai baka cancanta ba. Saboda haka duk wanda ya samu rashin lafiya ko ya samu wata jarabawa ko ya haɗu da wani bala'i, yawa Allah ya koyi da wannan bawan Allah, Allah ya sa ciyon nan da rashin lafiya na ya zama masu kafara. Ya ce shi ba abin da zai iya wa Allah akan wannan matsala da ta faru garai, sai dai ya tara ‘yan uwa musulmi a karanta Ƙur'ani a yi walima. Ya ce don yanda abin ya faru gare ya tabbatar da baya da za a yi a ce gashi yana rayuwa in ba don Allah na iyaka na abu da wa iyaka nasta'in. Kuma a ƙarƙashin haka sai na samu wani tarihin da ya ƙara birge ni. Aka ce ai wannan bawan Allah wanda ake wa walima a yau, can baya, in ji Malin Shehu abin nan Tudun Wada, ya ce can baya ya gamu da wata jarabawa, yana sana'a tare da wasu kahirai inyamurai guda biyu waɗanda ba musulmai ba ne. Saboda tsagoron adalci ne da mutunci ne da amanarsa, wani kahiri ya ɗebi kuɗin ya biya mai kujera ya ta yiwo aikin hajji. Ni ce to in yan matsa ta sai kahiri ma ya karɓi kalmar shahada in Allah ya yarda. Domin wani lokaci ba da wa'azi suke musulunta ba, ba da wa'azi za su ga gaskiya ba, su yi mu'amalar mata da kai su ga ba azzalumi kake ba, su yi mu'amalar dukiya da kai su ga ba azzalumi kake ba, su yi mu'amalar magana da kai su gane ka cika mai amana. Wannan na sa su yi shawar addinin musulunci ma wani lokaci sama da a zauna a yi musu wa'azi. Inda rayuwar da kuka yi ciki.